Dole bawa fama mugun itace.
Dala da Allah ku sake shi, ku sake da Allah.
Suna ina jikokin?
Ni ma kaina ban gansu ba tun da safe.
Wai su waye jikokin mai garin nan?
Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Ake kwafsa min akan Dije, wallahi matsala.
Zan cije ka.
Ya tome ka.
Ke DJ, ke wa kike so a cikin su?
Ni.
A'a.
Rufe idonka.
A na fahimce ki, in mai yake to nan zai.
Kaka kara kaka, wai shin ya za ta kasance? Audun ne zai haƙure barwa ya'un ko kuma ya'un ne zai haƙure barwa Audun?
Shi yasa nake ƙara narkewa a cikin soyayyarka.
Fito, me ya tsakaninki da mijina kike shishige me?
Ki ba komai wallahi.
A darki ɗin banza, a darki ɗin wofi.
Allon kumatinsa nake so.
Ado, kina da hankali kuwa?
A'a.
Turka shi a ina wutar ta balle, a masaka ko a makera? Turka turka kare zai bambance maka tsakanin zaren da kuma abawar. Jikokin Mai Gari zango na biyu.
Wallahi figata kake kamar jirgin ƙasa ranka, dan Allah ka tsaya.
Sadiya ta ado, kamo ta nan ta ado, yanyanyan ta ado, ga rawar ta ado, ta ado, ta ado.
Dama zuwa kai ka ci abu ana abokinka?
Santa ya harbi zuciyata.
Kana motsawa zan harbe ka wallahi.
Tsugunna ta rama dukan da ka mata. Tsugunna.
Kun kashe shi.
Jikokin Mai Gari zango na biyu, shiryawa Zaradin A Aston.
Dama mun zo ne akan magana aure na da DJ.
Maganar auren DJ ba za a baka ba, ka fita daga wannan layin.
Aure mu da ke babu fashi.
Allah shine ruwa ba hadiri ba.
Dan Allah ka daina son wannan bintun.
Wallahi mai gari ba za ya da ba.
Ke yanzu ki zo fara ki dinga ranka da masifa.
Sai ka riƙe ni. Ina yi magana su ba su da hankali.
Ku ta lukutar shi inda Halima ku kashe shi. In samu in je in yi rayuwa ta ta DJ ni ne kaɗai.
Jikokin Mai Gari zango na biyu zai da muku ranar Talata 4 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 8 na dare.
Dan ara mu na ofar da taku. Ka dan illata shi tukunna. Ko nawa ne zan biya?
Waye gaya muku ina siyan abu a ƙauyen nan?
Lokacin da ne daba tsagwaranta tsakanin Yakasai kan tudu zuwa Mandawari, na kashe musu 'ya'ya sun fi 1000. In kaji ana fir'aunan ƙarshen zamani, to na shi kataras.
Hai, ƙarya ne!
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja.
Wai Audi, me kake nufi ne wai haka? A wuka ce fa.
Sai ku yi subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna M Soja Concept.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
In kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Ya za a yi budurwa ta jangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba, to me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka sa min data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika naga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, na ga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime. Duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa na ga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki, kamar WAEC da NECO.
Haka zalika, na ga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓin ku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum mutane na. Abin da yasa dalilin da yasa na buɗe wannan live nan, na ji wani abu da yake trending, wannan mahaukaciyar yarinyar banza ta zo tana faɗa magana na ƙarya ba gaskiya ba. Wani abu na ta trending, waye ta je gidan ma'aifina ta yi waye, kuma kun san ƙarya ne. In fact ma ni mahaifina baya raye, ya rasu, Allah ya mishi rahama. Inda ta je ta yi wannan abun kuma kuna gani kun san ba gidanmu ba. Yawa, saboda kowa ya gani ya san daga gidan da na fito. Haka ni banda lokacinta, banda time nata zan tsaya ina a kar ka damu, wallahi ya wuce, ai ni ba sa'anta ba ne, ita ma ta sani. A abin da ya ba daɗi ai a ɗauki wa mahaifin wani a zuwa ce mahaifinka ne, ai bai yi ba, bai kamata ba ne kwata-kwata. A da Allah rabu da ita, rabu da ita, ba haka ai. Kawai dai kowa dai ya gani ya san dai daga inda na fito, kuma ya san kowa ma ya ji mai hankali ya ji wannan abin da take ai ya san ƙarya ne. Allah sarki, ba matsala, ba komai wallahi, ba zan ma kula ta ba, ai ni ba na kula ta wannan lokacin ta. Abdul ki ƙyale ta, a kar ka damu.
TikTok. Ah, Da aikin nadama zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Anya daga kin ci magani, na ɗauka faɗan wasa ne yake so ya dawo gaske.
Ah, to na ganin kin zo kin zauna kina ta abu tun a hanya nake gani kina ta faman zage-zage.
Zauna.
Ke kin san matan nan da kuka daka? Kullum sai ta kira ni wai sai an ƙara mata kuɗi, jikinta yana ta ciwo.
To ba dole ba, ai ta da ku, har fa ciwo muka ci mata.
Ai ko dai gaskiya ta da ku.
Caɓi jam, ki ce kawai ta samu ATM ta dinga zara har lokacin da take so.
Amma fa ta iya acting. Yana kika san babar ta wata gaske.
Allah.
Kawata, ya kamata mu yi mu tattauna maganar nan mu bar nan gun. Don ni wallahi bana so a zo a gamu. Domin wani yana ganin mu zai ce shiryawa muka yi. Ni kuma bana so rigimar nan ta tsaya a nan, na fi so ta yi ta trending. In tara followers, in fi kowa a Afirka.
Allah.
Wallahi. Ke ni fa an jima ma akwai abin da zan yi. Don wallahi na tama, sai dai ki haƙuri don zagin tsaman nama zan miki.
Kar ki damu. Ai ni ma ba tayan baya ba ne, zagin nan ni ma na tanade su buhu buhu suna nan.
Ok, to ba damuwa.
Ƙawata, sai dai fa Allah ya yafe mana kawai. Ni kan ya labarin mahaifina na boge ne?
Ah, shi ma ya yi trending.
Ba fa kaɗan ba.
Wallahi.
Sai dai mu ce Allah fa ya yafe mana. Allah ka yafe mana.
Amin dai. Kin gani ma fa yunwa nake ji, ya kamata a kawo min abinci.
Ki ce kin fita gida baki ci abinci ba kenan.
A'a, ba abin da na ce.
To shikenan, bari a kawo miki abinci.
Wata tafiya ake da ba gaskiya cikinta, wata tafiya ake da ƙarya yawa cikinta, wata tafiya ake da cin mutunci cikinta, wata tafiya ake da ha'inci cikinta. Yan TikTok, yan TikTok. Ita dai ƙaddarar ka na binka har makwanci, ba mai canja maka sai Allah. Ita dai nasarar ka na gun
'Yan mata, 'yan mata a dangane. Ya na ga kamar kin ga wani abun ko tsoro haka?
Bawan Allah, ka san ni ne?
Ah, to sai na san ki zan miki magana ne? Dakata ki ji. Na zo miki da wani abu ne muhimmi a rayuwarki. Ki tuna za ki iya samun fa wanda zai zame miki farin ciki a rayuwarki fa. Kai! Lafiya! Mene maka?
Ina so ka sani, ita ɗin tawa ce, ba zan taɓa barin wani kare ko doki ya kusance ta ba. Ka ji ko? Wane daga nan?
Allah ya isa ɗan bakin ciki.
Yanzu duk a kaina kai wannan abun, duk saboda kishi na. Yanzu da zuwa kai ka tarar muna soyayya kuma fa.
Amsar tambayarki ita ce da sai dai a ɗauki gawarsa a nan. Ki same ni a mota sai mu ƙarasa magana.
Wata tafiya ake da ba gaskiya cikinta, wata tafiya ake da ƙarya yawa cikinta, wata tafiya ake da cin mutunci cikinta, wata tafiya.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wannan tita, wannan tita, wannan tita ne ko menene ne ba ma riƙe sunan shi ba. Yanzu har yana abin da
Hajiya, Hajiya, ki yi haƙuri ki daina kuka. Me dalilin zuwan ki nan wajen? Ba don a share miki hawaye ba? Eh? Haka ne ko ba haka ba ne?
To me yasa ba za ki yi haƙuri ba?
Wannan zamani, wannan titin, ya zami da shi?
Ko shi zai biya miki buƙatar kuka? Mun tura jami'anmu duk inda suke a je a tarkato su a kawo mana suna.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba ma su kaɗai ba, da duk wanda yake da hannu a ciki. Duk sai mun kawo su nan, sannan za ku gane wa idonku abin da zai faru da su. Saboda haka ki yi haƙuri, ki ɗan jira. Kin ji?
Kamar ya, ni fa saƙo nake aikawa, kuma na san saƙo na ya je inda nake buƙata. Da na ce zan kawo iPhone 16 na sa time, ba ku gan shi ba? Na kawo, na cika alƙawari. Kun ga na gama kenan, na wuce ajin wancan ƙazamar yarinyar daƙiƙiya, na riga na wuce da ajinta. Na riga na faɗi magana kuma na cika. So shine kawai ya kamata a ce kun gane. Shi ma GLK ɗin da kuke magana, da na ga dama da zan kawo shi. Kamar yadda na yi magana iPhone 16 na kawo, kuma shi ma idan na yi magana zan kawo. Kuma ku tsaya ku gani, zan sa time. Kuma duk lokacin da na sa muku time ɗin za ku ga GLK, to confirm sai kun gani. Menene Pintopia? Na bi Pintopia da gudu. Ko baka ji ba? Na ce na bi Pintopia da gudu. Ni an ma ɓata min rai gaskiya, ni na ma gaji. Na gaji da wannan life ɗin, sai an jima ku, ni an ɓata rai. Haka kawai.
Wai ke Jamsi, na tambaye ki mana. Wai kun shirya da saurayinki ne na gan kin sake jiki kina TikTok?
Wallahi ba mu shirya ba. Na kira shi bai ɗaga ba, na bashi haƙuri. To ya zan mishi?
Ya kamata dai ki ƙara bashi haƙuri, kin gan ke kika masa laifi, ko ba haka ba?
Kamar ya, yaya kike so na mishi? Mijina ne shi? Laifi ne an riga an yi. Ba za a gyara ba, kuma an bashi haƙuri. To ya ce ba zai haƙura ba, sai me? Iyaka gida ne. In ya ce na fita na bar mishi gidan shi, shikenan. Ga samari nan bila adadin a gari.
Haba Jamsi, ki dai bashi haƙuri dai ko?
Wallahi sai ki ga wani ma ya kama min gidan da ya fi wannan gidan tsada. So
Ki dai kira shi ki ƙara bashi haƙuri.
Ke, kin ga ke ma ki fita harka na.
Allah ya baki haƙuri.
Allah raba mu da aikin nadama, mu zillewa duka.
Wallahi ƙawata, abin da ya kamata fa mu yi kenan.
Kuma kin san abin zai yi trending?
Shawarar nan da muka yi kawai shi za mu yi.
Amma kin san ba wanda zai yi tunanin wani abu creating nashi muka yi.
Gaskiya. Wallahi babu wanda zai tunanin haka. Ai mun ɓata tunanin mutane. Kuma so nake yi na yanzu ya fi na farko.
Muna baza rashin mutunci a TikTok.
Shi yasa ƙawata, wannan shawarar da muka zo da shi na kawo sabon abu yake min daɗi, saboda dole sai ya fi na farko.
Ai wannan dabarar da ka zo da ita ba ƙaramar dabara ba ce. Na tabbata sai ya fi na farko.
Ai kin san me ƙawata? So nake na yanzu ya fi na farko.
Allah.
Ina so mu ba da wuta wallahi.
You are under arrest.
Ban gane you are under arrest ba, ku zo ku tsaya mana kai ku ce you are under arrest. Me muka yi?
Za ku shiru ko sai mun nuna muku ikon mu ne?
Ba inda za ni.
Kin ga tashi mu tafi mana, an kama mu da wani kayan laifi ne? Ko mun yi sata ne? Tashi mu tafi.
Shin ba za ku daina yin waɗannan maganganun ba ne? Kofur!
Yes sir.
A yi mun gaba da su.
Okay sir.
A to me muka yi?
A malam, tsaya, kaka taɓa ni. Zan tafi.
Raba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Na kawo, na cika alƙawari. Kun ga na gama kenan, na wuce ajin wancan ƙazamar yarinyar daƙiƙiya, na riga na wuce da ajinta. Na riga na faɗi magana kuma na cika. So shine kawai ya kamata a ce kun gane shi.
Kenan ma yarinyar nan babu abin da ya dame ta. Duk abin da ta mun, zuwa ma tai tana live ɗinta a TikTok, ba ta da matsala da ɓacin raina, ba da abin da ya dame ta. Amma ta yi nata, za ta ganawa.
Ita dai ƙaddarar ka na binka har makwanci, ba mai canja maka sai Allah.
Ita dai nasarar ka na gun Allah ba.
Umma. Ummar gidanku? Sai yanzu kika zo kika dawo kika san ni umma taki ce? Wato kun je kun yi wata. Kun je kun yi cin mutunci a can don neman suna. Yanzu kuma ki da ki ce wai umma. Kai, wannan yarinya, wannan yarinya, kin janyo mana abin kunya dangi da yan uwa da gari.
Ai abin ne ba daɗi yalla. Yanzu ke babba da ke ki shiga cikin yara ku aikata wani mummuna abu. Ina amfanin wannan abu? Kin ba mu kunya yadda muke mutane masu mutunci da ki je ki zuba mana da mutunci. Eh, yanzu da Allah sa mahaifinki na da rai haka zaki wannan abu? Ko dan kin gani kawunki ne shi yasa kika aikata wannan abu? Inda Allah sa ni na haife ki nan ɗin nan ba zan zo ba. Ba zan duk abin da za a yi maki a yi maki. Ina amfani wannan abu? Ki zo ki biye wa zan zuciyarki da neman suna ki zo ki aikata wannan mummunan abu. Ina amfani wannan abu?
Kai haƙuri baba. Ai kun zo inda za a share muku hawaye. A nan abin zai ƙare.
Haba, ina amfanin wannan abu?
Sergeant.
Yes, sir.
Abin da nake so da ku, ku je kan kanta ku jira.
Thank you, sir.
Ita dai ƙaddarar ka na binka har makwanci, ba mai canja maka sai Allah. Ita dai nasarar ka na gun Allah. Ba
A dan malam.
Akwai wani abu da yake damuna.
Eh, me fa?
Ya tsaya mun a rai har nakan kasa cin abinci.
To.
Because of ina son ɗaukaka.
A ni na sani ai. Ni ko na sani ai.
Kuma na sa raina akan in ɗaukaka musamman a TikTok.
Ba abin da ba za mu yi ba don mu yi trending. Ni na sani dan malam. Kaga viewers ma nake duba, viewers sun yi ƙasa.
Damuwar ita ce ba ka kasa ganiya.
To.
Followers yayi baya.
A yayi baya, bai gudu. Bai gudu.
Comment babu ko ɗaya.
Bai bai bai.
Wanda da muka ɗauko abunmu ya tafi yadda ya kamata. Mun fara trending kuma yanzu mun yi low.
Mun yi low.
Halifa.
Na'am dan malam.
Akwai wani hanzari ba gudu ba.
To. Ina jin
Akwai abin da nake so ni yanzu.
Kamar me fa?
Prank.
Me kun prank?
Baka san shi ba?
Ah, ni wallahi ban san shi prank. Dan malam ne yayi.
Ba fa prank ba. Prank.
Oh, sai sa gunna a ƙarshe.
Ke ce a ƙarshe ai.
Prank.
Prank.
To na dai ji me kake so ai?
Yawwa. Shi ya kamata mu.
To shi prank ɗin nan
Yawwa, yana nufin wani abu na bazato. Wanda kawai mutum yana zaune bai san hawa ba, bai san sauka ba. Kamar mai unguwa ko hakimi. Kawai ka je ka rufe shi da duka. Kaga ai yanzu a ce a bidiyon wannan abun zai yawo.
A'a, dan malam dakata. Yanzu ma cewa ake ba ma ji. Ka bar mu haka Allah.
Ka saurara, a ka san me za a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Halifa, za mu sami yanzu makarantar babanmu. Ita zan samu doguwar riga ko kuma in yi shiga ta bazata ta mahaukata. Kawai suna zaune suna cikin ba da darasu. Kawai in tarwatsa su da sanda, kai kuma ka laɓe kana rikodin. In Allah ya taimake mu sai ka ga a wannan satin kawai ana maganan mu ne kawai.
To
Ka san ni duk abin da za a yi magana ta ko me za a faɗa, to in dai zan yi trending ina son sa.
Malam, malam fa kace fa. Malam fa babanka fa.
Babanka ne?
A ba babana ba ne. Babanka ne?
To.
Wallahi.
Ko dan ka samu ina dan zan daina tafiya da kai fa.
A kar ka damu. Sai ma ai ni ina bayan ka ai.
Ina so in zama sele kana abun nan.
Ya kai haƙuri.
Kai ka san sele ne?
A ba sani ba wallahi.
To zan samu doguwar riga in sa.
Eh.
Kawai idan an ganni kawai an ga mahaukaci kawai zan ɗauko wani abu wanda yake suna zaune, kai ka laɓe kawai.
Eh.
In ka laɓe kawai zan tarwatsa su, kai kuma ka ɗaukan mana. In Allah ya taimake mu muna ɗora shi sai ka ga mun samu mun yi trending.
To dan malam, ni abun tambaya shine za ka yi shiga mahaukaci ko dai?
Eh.
To yanzu ma ai bari dai ne shi.
Yanzu ma me?
A
Yanzu ma me?
A wallahi ba wani komai.
Zan kore ka fa.
A kai haƙuri. Kai haƙuri.
Sha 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 kawai zo mu je.
To.
Samari yan TikTok ku fito, ‘yan mata yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla
Ko yaushe nishaɗi zalla, farin ciki, nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla, farin ciki, ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan.
Mansa Musa shi ne sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne ga Fagale ɗan Abubakar ɗan uwan Sunjata har izuwa kan Ibn Batuta.
Mun gano shugaban matafiyan nan, sunansa Dogara. Akwai mutane tara a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma.
I assure you that idan muka riƙe shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take.
Akwai yata Jidda da ta ɓata, a samu yarinyar nan ta bayyana.
Lulu da Andalu.
Zabar Ibn Manabu.
Lulu da Andalu. Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofa. Tauban da Jidda suna dajin nan.
Noma, kar ka ƙara gaya mun magana, zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi?
Ta tabbata wannan shiri dole ne ya kayatar da 'yan kallo.
Watawa.
Ya shugaba. Hey, Juba!
Ki gaggawa cire Lulu da Andalo.
Andalu, gaya min menene yake faruwa?
Akwai mafita guda ɗaya. Kai Juba!
Yarina! Sharina!
Biyu ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna TY Shaba TV duk ranar Lahadi da ƙarfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe, kada ku bari a ba ku labari.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Laraba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
Hajiya, ai ina mai tabbatar miki da cewa idan halinsu ne, goban aka ce su ƙara, ko kuɗi aka ba su aka ce su sake, ba su ƙara maimaitawa ba. Yau waɗannan yaran za su fuskanci hukunci akan abin da suka shuka, kuma sai sun girbe shi. Kuma bari in gaya muku kuji, tun kafin iyayenku su kawo ƙara, 'yan unguwar da kuka je kuka yi abu sun riga sun yi report already. Mun san duk abin da kuke aikata. Saboda haka yanzu ba ku da ta cewa, kun riga kun faɗo komar mu. Sannan ina mai tabbatar muku da cewa zan sa a yi holanku, ku ƙaryata abubuwan da kuka yi, ku gaya wa duniya cewa ƙarya kuke. Sannan wannan abin da kuka aikata ya saɓa wa dokar ƙasa. Kun tada hankalolin jama'a, kun tada tarzoma, kun hana mutane yin bacci da sauransu. Sannan mu kuma hakkinmu ne mu kwantar da tarzoma, mu samar da zaman lafiya, mu kare dukiyoyin jama'a da rayukansu. Saboda haka yanzu zan sa a cike muku takarda a tura ku gaban kuliya, shi kuma daga nan ya san da zai da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, dan Allah ranka ya daɗe, kai haƙuri.
Da ba ki san da Allah ba, ku je ku abin da kuka aikata.
Dan Allah, dan Allah
Ai gara a kai ku can ku girba da kuka shuka.
Don Allah ranka ya kai haƙuri, ka taimaka a gama kes nan, muka je kotu mu sanya abin zai kasance ba.
Hakan yayi, gara ku je ku ɗanɗano abin da ake ɗanɗana a can. In kun dawo, in halinku ne ba kwa sake, in ko ba halinku ne ba za ku sake ba, kwa canja hali. Gara ku je ku gano.
Ai wannan sai in ga kamar dariya kike, baki kukan na gaske ba, kin je can.
Dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri.
Ai wannan abu yayi daidai. Saboda haka duk wanda ya yi a masa, wani in ya ga abin da aka yi wa wanda ya yi wani abu, shi ma ba zai ba. Ka yi daidai wannan.
Wannan hukunci ya mun daidai.
Kai, ku rufe mun baki. Kofur! Report yourself. Ya dukun, yau.
Wayannan marasa mutuncin ku tisa ƙeyansu ku kai su sel kafin alƙali ya zo ya karɓe su gobe.
Dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
Akwai followers a can, za ku same su.
Followers manya manya ma.
Ha! Mutanen banza, mutanen wofi. Za ku gane kuskuren.
Na gode. Ai idan ana musu irin wannan hukuncin, yallaɓai, to da kansu za su gyara kansu da kansu. Za su gyara halinsu.
Da ba da 'yan sandan ba, ai da abin da za a yi ma ya fi haka.
Gaskiya yallaɓai ko, dole mu jinjina muku rundunar 'yan sanda. Kuna aiki da gaskiya.
Ba komai, ba komai hajiya. Ai kun yi kyan kai da kuka zo kuka yi report da wuri. Saboda inda ba don kun yi report ba, Allah ne ya san iya inda wannan masifar za ta tsaya.
Hello babe. Shi dai za ka kira ni. Ni na zata ai ba za ka kira ni ba ne. What? A'a, dakata, dakata da Allah dakata. Me zan gani? Babu abin da ka isa ka gaya min wani abin da zan gani. Wallahi babu abin da ka isa ka mun. A dinga kiran ka ana baka haƙuri, ka wani kira mutane kana gaya musu wai za su gani? Ka daɗe ba kai abin da za ka yi ba. Idan baka yi ba, baka amsa sunarka ba. So what? Idiot.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Kamar kullum dai, sunana PRO Ahlan Sharif, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta wannan jiha tamu. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku holi da waɗanda suke aikata laifi domin waɗanda za su aikata a nan gaba ya zama musu izina a tattare da su. Ke, me kuka aikata aka kawo ku wannan waje?
Mu dai mun kasance masu amfani da abubuwan sada zumunta kamar su TikTok. To sai muka yi abin da bai kamata ba, ta ɗauki mahaifiyar haya, muka je gidanta muka ci zarafinta, muka dake ta, har ma muka ji mata ciwo. Gari ya ɗauka, mutanen anguwa suka ɗauka. Mun faɗi abin da muka yi, mu kanmu mun san bai kyauta ba. Muna roƙon wannan waje mai adalci da mana sassauci, kuma insha Allah ba za mu ƙara ba.
To yanzu kuna ganin da aka kawo ku wannan waje, idan Allah ya sa kuka fita daga wannan waje, za ku yi nadama ko kuwa za ku ci gaba da aikata abin da kuka aikata aka kawo ku wannan waje?
A yanzu haka ma mun yi nadama. Mun yi nadama sosai, kuma muna ikirarin ga masu irin halinmu su ga izina a kanmu, su ji kuma su daina kuma su kiyaye, kuma insha Allah za mu kiyaye.
To ke yar uwarta, me za ki iya cewa game da wannan abu da kuka aikata?
Wallahi shaiɗan ne dai ya jawo mun yi haka ne kawai saboda ruɗin duniya da dai burgewa, kuma ga shi nan yadda abu ya kawo mana. Don Allah muna fata kuma na adalci da sassauci, mun ji kuma mun ɗauka, za mu kiyaye.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji da yadda muka yi magana da waɗannan da suka aikata wannan laifi. To Allah ya sa dai mu dace, sannan kuma waɗanda suke ganin za su aikata laifi, Allah ya sa su zama wanda ba za su aikata ba.
TikTok.
Ina? Yawwa, alhamdulillah. Ka ɗaukan mun komai dai ko? To ba shi haka. Ba shi haka. Ka san me nake so da kai? Komai ka ɗauka.
Komai na ɗauka.
To ai na gaya ma dama sai da haukan. Yanzu wannan abin da muka yi shine ka ga yanzu mun samu na trending.
Wannan sai ya trending.
A
Saboda na ga abun nan sai da cin kai.
Kai ba na gaya ma ba.
Dole sai da hauka.
Yanzu wannan wanda ka ɗaukan mana kana ɗora shi zaka samu followers.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana, musamman a kamfani na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa, musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka, yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram, ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryen. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ga batiri tebela mun kawo, ga batiri tebela. Ga batiri tebela mun kawo, ga batiri tebela mun kawo, ga batiri tebela mun kawo, ga batiri tebela. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki,
Ka sai wannan kore duk matsala. Ga batiri tubula mun kawo, ga batiri tubula kwai ƙarfi, ga batiri tubula ga inganci, ga batiri tubula. Eh, idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tubula mai buƙatar maganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers.